Kawai duniya ba wani isnadi, ba wani abu, amma ne ta kuma shirin Allah ba abu da zai yi wannan aka yi musu shi ne sai Allah ya ba ta zo musu min haifu to ta sauro ta zo ta sauro, ana tunanin za a dilme da su ko za a wani abu, sai aka sai da shekara 400, shi ma 400 da yana zalunci, 400 azaba. Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa ɗaukar rai. To na
أوتوا العلم إن الخزي اليوم على الكافرين.
Da sai ya ce wa ta hula ta shi sai ce thumma yawmal qiyamati inna shuraka'i alladhina kuntum fihim qala alladhina utul ilma inna al-khizya kafirin. Allah thumma yawmal qiyamati, sannan kuma ranar kiyama, yukhzihim, zai kunyatar da su azaba. Kullu har ya ce musu ayyal ladina na tushaquni fihim, waɗanda kuke iya da ni saba mun a cikin. Qala alladhina, sai waɗannan waɗanda Allah ya bai wa ilimi, waɗanda aka ba suwaye utul ilma ne, innal khizya al-yawma, sai innal khizya, kunyata ta wannan wurin, wasu a da ta tabbata alal kafiri, bisa kafirai. Allah ya wannan aya. Thumma yawmal qiyamati, sannan ranar tashin alkiyama, yukhzi, ya kantar da su. Shi kunyata to azaba ce mummuna ta wulakanci, azabar huni wani kuma. Amma sai ce akwai inda ma yayi magana a wa ma su mun fa'ila fasa akhira ta fi kunyata da Allah ya ce ranar tashi alkiyama yukhzi zai wulaƙanta. Shi yasa ya din daga barin annabinsa ya ce Allahu nabiyya wa tare da Allah da suke tare da shi ko wulaƙanci. Wulaƙanci wulaƙanci ce, kunyata azaba ce ta kunyatarwa, amma azabul khizi ta haɗa su baki ɗaya. Su mai yawan ya mace yukhzihim wa quli fihim tare da tawa wanda saɓani da ni kuke saba. Zalika bi annahu sha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab. Zalika bi annahu shaqu Allah wa rasulahu. Aka wato jaye suka yi a saɓani, su ne kuke saba mun a cikinsu, ta musu ba ni ba. Yana gaya mana wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna iya kuntum tasumun. Akwai wala tsanin kun burhanakum, kuma kawo hujja in kuna da shi. Amma wa yawma yunadihim sai ta musu ayna shuraka'i allazina alayhim qawl rabbana haula allazina aghwayna aghwaynahum kama ghawayna. Haka ne akwai wa yawma nashu thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum ila suki lahum ayna ma kuntum tushrikuna min dunillah. Za su yi haka qalu wa anna nad'u min qablu shay'a kadhalika yudhillu Allahu al-kafir. Kenan sai an tambaye su suna ina, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, ina waɗannan abokan tarayya Kaga kurewa ce ke. Abin da idan su suna magana da yawa, yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu lillazina antum wa shurakaukum fa zayyana bainahum wa qala shurakaukum ma kuntum iyyana ta'budun wa yawma nahshuruhum jami'an ayna shurakaukum allazina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum aw thumma lam takun fitnatuhum kamar yadda asi illa qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sai ce kaifa kadhabu ala ma kanu yaftarun. Duk dai abin da suke aikata zai bata gare su. Kenan a nan Allah yana nuna mana cewa zai tambaye su ina abokan alladhina kuntum tushaquna fihi. Dukkanin qurra'u sun karanta shi da tushaqu fihim. A Nafi'u shine kadai tushaquni fihim haka shine shi kuma wannan shuraka iya din, shi ma shuraka da shi akai, in banda wata qira'a riwaya da aka yi daga Albazzi zuwa Ibn Kathir, mai karanta shi ce aina shurakaya alladhina shurakaiya, shi ne inda Shafi yake cewa wa yusbitu nunun sahha yad'una asi kayan khulfu hamzi halhala. Abin da yake nufi wa fi shurakaya, a cikin shurakaya al-khulfu fil hamzi halhala, ha'u na Albazzi ne. An yi riwaya daga Albazzi cewa ba a yi ittifaki shi din ba. Kenan kana biyu a wajensa. Akwai riwaya da ce aina shurakayan lazina, kamar yadda ya magana akai kuntum taqulu fihim. Akwai kuma inda yayi tare da sauran qur'ani ce aina shurakaiyal lazina kuntum tushaquna fihim. Saboda haka shi yasa ya ce wa fi shurakayal khulfu fil hamzi, a hamza hal hala ha'un din yana nufin Albazzi daga Ibn Kasir. To kuma sai ya ce wa min qabli fihim yaksiru nuna Nafi'un. Wa min qabli fihim, abun da yake kafin fihim shine min qabli fihim. Abun da yake kafin fihim yaksiru nuna Nafi'un, Nafi'u yana yi wa nuninsa kasa. Shine menene yake kafin fihim? Shine tushaquni. Domin da ka ce tushaquni sai ka ce fihim. To sai ce a kafin fihim yaksiru Nafi'un, yaksiru nuna Nafi'un, Nafi'u yana yin kasran nuni din. Sai kuma ya ce ma'an yatawaffahum li Hamzata wusila, wajen tatawaffahum Hamzatu duka ya karanta su da yatawaffahum ma'an guda biyu, allazina tatawaffahum malaikatu zalimi anfusihim da allazina tatawaffahum malaikatu tayyibin a gaba. To shine ya ce ma'an su biyu din yatawaffahum li Hamzata wusila, Hamzatu yana karanta shi da yatawaffahum. Amma wannan tushaquni fihim wa min qabli fihim yaksiru nuna, yana yi wa nunin kasa. Tushaquna fihim, kuke yin jayayya ko izgili ko saɓani a cikin su. Tushaquna fihim, wannan nunun raf'i ce. Tushaquna kamar taf'aluna da tamkuruna irin ta ce. To a wajen shi kuma ta Nafi'u, to nunun raf'i ce, sai aka kawo mata nunun wiqaya suka haɗu a wajen. To kamar yadda na gaya mana wajen fabima tubashiruni da aka ce fabima tubashiruna da waɗansu suka ce, to shi fabima tubashiruni ainihinsa fabima tubashiruna ni. To wannan ma kuntum tushaquna ni fihim, nunu ta farko nunun raf'i da nunu ta biyu nunun wiqaya, wanda sai aka yi idghamin nunul wiqaya a cikin nunun rafi, ko aka shafe ta aka bar nunul wiqaya saboda za ta iya ɗaukar matsayinta a waje ɗaya, sai aka bar ta, ba za a ce tushaquni ba. Abin da yake nuni akai kasara da aka bar ta a ciki. Yadda take tushaquna bihi. Qala alladhina utul ilma, sai wanda aka bai wa ilimi sai su ce, su waye waɗannan utul ilma ne? To wasu malamai suka ce mala'iku ne, wasu malamai suka ce a'a annabawa ne, wasu malamai suka ce a'a malamai ne kawai ake nufi. Su wani abu. Allazina utul ilma annabawa ne.
Utul ilma, amma idan aka ce wa annabi aka sa shi cikin allazina utul ilma, to an sifanta shi da darajar da ta bata kai tasa ba. Shi annabta ne da shi karewa ke. Saboda haka kenan sai aka ce malamai ne masana. Wasu kuma suka ce ai duk wannan abu kowa ma zai iya zama, tunda Allah ne zai ilka'i ilimin nan take ga mutum ko ga wanda ya yi wa ilka'i. Saboda haka mala'iku allazina utul ilma ne, annabawa allazina utul ilma ne, mutane da wanda ba mala'iku ba annabawa, in Allah ya ba su ilimi allazina utul ilma ne. Saboda haka Allah ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum allazina utul ilma darajat, ai allazina utul ilma ba wanda ya ce banda annabawa, duk wanda Allah ya ba wa ilimi. Saboda haka shikenan suka ce allazina utul ilma za su gaya musu, suka ce in lalle hakika kunyata da wulakanci a yau ɗin nan, wasu'a da mummunan abu, to sun tabbata ne alal kafirin, a bisa kafirai. Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
نعم. قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. A cikin abin da wannan aya take magana a kai, take cewa a waɗannan mutanen da suka zama Allah ya ba mu labari cewa masu ilimi sun ce lalle kunyata da wulakanci a wannan wuni na ranar alkiyama to ya tabbata, da kuma asu a mummunar makoma da mummunan matsayi. Humul mala'ikatu, su ne waɗanda mala'iku suke karɓar ransu, zalimi an fusihim, halinsu shine zalimi ɗin da aka masa nasba, zalimi an fusihim, halinsu yana sun zalunci kawunansu. Dama Allah yana magana akan cewa wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun, wa ma zalamnahum walakin kanu hum zalimin, haka wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake, baya zaluntar kowa. Wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yazlimun, inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci ko min kankanta. Alqawus salama, sai su jefo zaman lafiya, wato su miƙa wuya, su karkatar da kai, su kwantar da kai yanzu, su nuna nadama. Ma kunna na'malu min su, mu ba mu kasance muna aikata wani abu ba min su'in na daga mummuna, bala kuna aikatawa mana. Inna Allah alimun bima kuntum ta'malun, Allah shine masani, masani ne da abin da kuke aikatawa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana allazina tatawaffahumul mala'ikatu. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake jin wujuhahum wa adbarahum. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akai. Walau tara iz yatawaffal ladzina kafaru al mala'ikatu. Akwai inda yake ce haka, lokacin da mala'iku suke karɓar rai, allazina tatawaffahumul mala'ikatu, mala'iku suna karɓar ransu. Kaga nan wajen ya dinga da mala'iku. Akwai inda yake jinginawa ga manzanninsa, hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, tawaffatu rusuluna, dan sai ya jingina shi da manzanni. Akwai inda yake jinginawa ga mala'ikan mutuwa kawai, sai ce kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, yana karɓar ranku. Akwai inda yake jinginawa ga kansa, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Kaga wannan ya jingina ga kansa. To amma duk waye mai yin Allah? To da haka in mala'ikun ma sun je da izinin Allah suka shi ba da damar su aikin sa ne. To da haka Allah subhanahu wataala shi kenan.
Allah yana gaya mana a nan wajen ya ce su ne mutanen da mala'iku suke karɓar ransu zalimi anfusihim. Wannan wani lokaci har ma da kansu za su yi akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayati tastakbirun. Haka Allah yake gaya musu. Haka wannan za su zo su fitar da kansu, su fitar da ransu da kansu saboda tsabar tilasti. Ka san ba wai ta wasa za a musu ba, haka Allah zai musu. To sai Allah ya ce zalimi anfusihim, sun zalunci kawunansu. Fa alqaw salama, sai suka jefawa, suka jefo abin da ya shafi wato miƙa wuya. As-salama miƙa wuya. Shi yasa inda Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama, ga wanda suka karanta shi da salama. Na fi ya karanta shi da alaikum salama, Ibnu Amir ma as-salama yake faɗa, Hamzatu shi ma as-salama, sauran wala taqulu liman alqa ilaykum salama, haka alqa ilaykum salama wato ya musu sallama, alqa ilaykum salama, na fi Ibnu Amir, Hamzatu haka suke karanta shi da as-salama, miƙa wuya, tattarawa. Fa alqaw salama ma kunna na'malu min su'in. Haka idan fa in tazalukum wa lam yuqatilukum wa alqaw ilaykum salama, kaga haka fa idan ya tazalukum wa yulqu ilaykum salama, aha, duk wannan duk yana cikin salama, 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 salama. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaguna 'arada al-hayati dunya fa inda Allahi maghanim kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. To wannan haka miƙa wuya shi ne abin da ake magana kai. To miƙa wuyan nan da aka ce na nadama ne ko kuwa na yanzu sun yi imani ne? In ma sun yi imani ba zai musu amfani ba, domin falan yaku yanfa'u imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Innama tawbatu ala Allahi lil ladzina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Laysa tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Ba za ta yi amfani ba. Walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Haka sannan yake cewa yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Saboda haka wannan ba zai yi amfani ba a wannan. Alƙaw salama da aka yi, sun miƙa wuya, sun sallama, sai suka ce ma kunna na'malu min su, ba mu kasance mun aikata aiki ba. Sun lam takun fitnatuhum aw fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. To shi ma kunna na'malu min su, mun sai ba ku shi yanzu ka zo ya rantsa da Allah, ka ga abu da aka ce. Kuma ga Fir'auna ma da ya tashi ya ce amantu la ilaha bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce masa ne kana sai ba kunta minal muslimin, ka ce za ka yi imani kenan. Saboda su ma falam yakun yanfa'uhum imanu rabbina ba ku da mushrikin. Allah unzur kaifa kadhabu ala kan dai da suka gani a kansu wa man an ko sai wai su su shirka ba. Wala musu dan ma su ce ba kunna na amalu min su ina daga mummunan aiki kun aikata ba. To a nan akwai wata bala ka ji ta zo a Alƙur'ani a guri biyu mafi yawa a nan take. Abin da yake ko ita tana zama ‘'yar uwar la, tana la tana yin na isbati kamar ilaha. Ai aka faɗe shi ya zama akwai shi, to yanzu sai a shi wannan ilaha ne sai zama babu abin da shi ne ilaha. La babu ilaha Ubangiji da shi tunda ana yi cewa akwai shi, to sai la ta zo ta kore. Tana zuwa a waje biyu. Waje na farko shi ne tana zuwa wajen nafiyun nafi, kore korarren min su'in, ba mu kasance daga mummunan abu ba. Bala, sai bala ta kore mako na amalu. To da bala ta sai ta tabbata. To haka bala take zuwa kai. A Wannan kun bi bayyana qalu bala. Kaga wannan shi wannan kuma tana zuwa ne a wajen jawabi na istifin korewa. Sai ta zo a nafiyun nafi, ta zo a wajen jawabul istifhami, amma bi ma'anan haka a wannan waje biyu take zuwa kai. To sai mu tsaya a nan, gobe mun zo sai mu yi na wannan ita bala'in da irin aikin da take. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو، اللهم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مريضا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولا إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Aroma.